Shirya gabatar da tafsirin ba, ashe babban al'amari ne zai bujiro wa al'ummar Kano. Kafin rasuwar malamar, ita ce shugabar ƙungiyar gamayyar mata musulmai ta Afirka, wato AMWA. Malama Halima Shitu mace ce mai kamar maza ta fuskar da'awa da karantar da jama'a da kuma gabatar da shirye-shirye a kafafen yada labarai don wayar da kan mata, musamman wannan gidan rediyo na Freedom. Hakika mutuwar Malama Halima Shitu Abdulwahab ta girgiza jama'ar Kano da ma arewacin Najeriya baki ɗaya. A yau ne aka tashi da rasuwarta, wanda ya kaɗa hantar duk wanda ya santa saboda kyawawan ɗabi'unta na taimakon raunana da marayu da tsofaffi. Hatta a cikin wannan azumin akwai shiri da muka tanada tare da ita wanda za mu saka a cikin gidan rediyon Dala da kuma Freedom, amma da yake al'amarin Allah shine gaba, Allah ya ɗauki rayuwarta. Insha Allahu a daidai wannan gaba zan sa muku nasihar da Malama Halima Shitu ta yi na ƙarshe dangane da wannan hali da ake ciki a duniya, wanda ta yi bayani tare da haƙurƙurtar da jama'a da nuna musu zumunci, wanda wannan shine bayaninta a kodayaushe, harshenta kodayaushe baya bushewa a wajen faɗar gaskiya da kuma riƙo da ita. Allah ya ji kan Malama Halima Shitu Abdulwahab, ya yafe mata. Allah ya baki aljanna. Allah ya sa kin shiga kabarinki a sa'a. Ga wa'azin da ta yi wa wannan gida na Freedom Radio dangane da halin da ake ciki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ‘Yan uwa masu saurare, na so in yi amfani da wannan dama in ja hankalinmu dangane da wannan kwanaki da muke zaune a gida. Yaya ya kamata mu amfana da waɗannan kwanaki? Me ya kamata mu yi a cikin waɗannan kwanaki? Kwanaki ne wanda subhanallahi al'aliyil azim ya kamata a ce halin da aka shiga ciki da yanayin da ake ciki ya kamata i zama ya firgita mu, ya ba mu tsoro. Saboda ba a taɓa samun irin wannan yanayi a duniya ba. To sai gashi yau an sami wannan yanayi, komai an kulle, duniya tana tsaye cak. To don haka wannan tsayuwa da muka yi da duniya ta yi, komai daidai da sallah da duk wasu abubuwa da ake gudanarwa na addini, komai ya tsaya. Wallahi azim, wannan abun tsoro ne. Don haka ‘yan uwa, bai kamata mu ɗauki waɗannan kwanaki na zaman da muke a cikin gida, mu ɗauke shi wasu kwanaki ne na hutu ko na wani shargoliya ko na wani amfani ko wani abu na daban, kallace-kallace, jin waɗansu abubuwa wanda wataƙil dama kin daɗe ko baki da lokacin jin su ko baki da lokacin kallon su. Kai mai gida, kai ma watakila baka da lokacin da zaka kalli wannan fina-finai. Ya kamata mu ji a jikinmu wannan abin da ya faru, mu san cewa wani abu ne na fushin Allah subhanahu wa ta'ala. So fushin Allah kuma da yaya za mu wannan, Allah zai yaye mana wannan fushi nasa? Saboda haka ta hanyar istighfari da wasu ayyuka waɗanda za mu taqarruban ila Allah. Da gaske ne mun yi zunubai. Kowa yanzu in ya duba duniya abin da ake ciki, abubuwa sun yi yawa na saɓon Allah. Don haka mu musulmi dama ce ta same mu. Allah yanzu muna zaune a gidajen nan, ya kamata mu yi amfani da waɗannan kwanaki mu yi mai, mu dinga yin ayyuka na alkhairi, mu gyara abubuwa tsakaninmu da Allah, mu gyara sallolinmu. Mu mata muna da abin nan ɗin wasa da salloli, mu gyara, mu dinga yin sallah akan lokaci. Sannan azkar ɗin nan, mu yawaita yin azkar, mu yawaita istighfari, mu yawaita istighfari. Allah ya ce, "Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara." Bayin Allah, mun saɓi Allah da yawa. Mu koma ga Allah wallahi. Fafirru ila Allah, mu koma ga Allah. Allah yana son bawansa in yayi sabo ya koma gare shi sai ya yafe masa. Wannan yanayi da muke ciki ba ƙarya ba ne. Waɗansu ba su yadda ba, ba su ɗauke shi da gaske ba. Waɗansu gani suke yi kawai shaci faɗi ne. Wallahi.
Ya wuce tunaninmu. Ya kamata mu ji a ranmu, mu ji tsoro. Ya kamata mu san cewa Allah da gaske ike yi. Idan kuma ba mu koma ga Allah ba, idan ba mu nemi afuwarsa da gafararsa ba, to ina ji mana tsoron, wa iyazu billahi, abin da zai saukar a nan gaba, to watakila ba za mu iya ba. Don haka yan uwa, mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu yawaita istighfari, mu yawaita sadakoki. Muna zaune a gida, ba a fita, amma akwai hanyoyin da za mu taimaki bayin Allah. Makwabtanka ba su da abinci, kana da abinci, kana da extra, ka ɗiba ka ba su. Sadaka ce. Sadaka tana maganin masifa. Sadaka tana da kyau. Don haka yan uwa, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu tsara wa kanmu abubuwa da mu da 'ya'yanmu, mu tsara wa karatun Kur'ani. Ki gaya ma zuciyarki, insha Allah a wannan zaman da ake za ki haddace juz'a amma. Misali, kai ma mai gida da baka da lokaci, kullum ka tafi ofis, ka gaya ma zuciyarka za ka haddace juz'a amma. In ka haddace, ka ce to zan yi muraja'a. Wannan Allah ina son bayansa su koma gare shi. Allah mun tuba mun bi ka, Allah ka yafe mana. Don haka yan uwana mata, yan uwana musulmi, wannan garaɓasa ce mu, wannan garaɓasa ce ta mu koma ga Allah, mu koma ga Allah, mu koma ga Allah, mu yawaita abubuwa. Sallolin nan na farilla mu gyara, na fulfuli mu gyara, na walha da yawa ba ma yin walha mu gyara. Zumunci ko ta waya ne yanzu tunda ba a fita, wasu abubuwa mu dinga tambayar yan uwa me ake ciki. Idan akwai hanyar da zaka yi mutum transfer na wani abu, kai masa transfer. To dole ne fa mu ɗinke zumuncinmu, dole ne mu ɗinke zumunci, dole ne mu duba mu gani me ya kamata mu yi a tsakaninmu mu da yara. Maganar kallo, maganar kallace-kallace, maganar fina-finai, maganar yara a ƙyale su sai ta sa earpiece suna jin waƙoƙi. Wallahi azimu mu taka ma 'ya'yanmu birki. Yanzu muna cikin wani yanayi wanda ba wannan kallace-kallacen da jin waƙe-waƙe ne zai fitar da mu ba. Mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu yawaita istighfari. 'Ya'yanmu mu koya musu istighfari, mu koya musu yin azkar dare da rana, mu koya musu san cewa muna cikin wani abu, muna cikin wani yanayi wanda mun saba Allah, muna cikin wani yanayi na fushin Allah. Don haka mu koma gare shi, mu nuna musu istighfari, mu nuna musu azkar ɗin nan, ba wai su dinga yin yadda suka ga dama ba. Ba wai iyaye shikenan ke kina yin azkar kina wannan, yara kuma a ƙyale su suna ta yin batsala yadda suka ga dama, suna yin abubuwa yadda suka ga dama. Wannan ba daidai ba ne. A nuna musu muna cikin wani yanayi wanda Allah ne zai fitar da mu idan mun yadda mun tuba mun koma gare shi, sai yafe mana, sai kawo mana ɗauki. Ga azumi yana zuwa, muna so mu azumi a cikin yanayi mai kyau yadda muka saba. To amma mutane da yawa kamar ma wannan abun bai dame su ba. Da mun tashi muna yin istighfari, wallahi da yanzu Allah subhanahu wataala ya yayi mana. Allah yana son bayinsa, Allah maji roƙon bawa ne, Allah mai tausayin bayinsa ne. Ya ƴan uwana, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah. Allah ya yafe mana, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Allah mun tuba mun bi ka, Allah ka yafe mana. Allah ka fitar da mu daga cikin wannan ƙuƙumi, Allah ka fitar da mu daga cikin wannan ƙuƙumi. Allah mun sani abin da hannayenmu ne suka aikata, ka jarabce mu. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Allah ka ganar da mu, Allah ka ganar da mu. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata. Allah mun tuba wallahi, Allah mun tuba. Allah ka yafe mana, Allah ka sa mu azumi a cikin lafiya, a cikin kwanciyar hankali. Allah ka yaye mana wannan bala'i, Allah ka yaye mana wannan bala'i, Allah ka yaye mana wannan masifa. Allah mun tuba, Allah ka datar da mu. Allah mun tuba mun bi ka. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka ba mu sa'a. Wanda kuma suka kamu a cikin wannan ciwo, Ubangiji Allah ka yaye musu, Allah ka yaye musu, Allah ka ba su lafiya. Mu kuma Allah ka kiyaye mu, Allah ka sa muna cikin kiyayewarka ya Allah. Allah ya sa muna cikin kiyayewarka. Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye mu. Ƴan uwa musulmi, mu gyara tsakaninmu, mu gyara tsakaninmu da Allah, mu gyara tsakaninmu da ƴan uwanmu, mu gyara halayenmu, mu gyara ta, mu gyara ta. Musulmi yau mun zama abin da muka zama. Mu gyara wannan abubuwa, mu gyara. Allah ka yafe mana, Allah mun tuba. Astaghfirullahi alil azim. To ƴan uwa, da wannan nake cewa Allah Ubangiji ya amsa mana, Allah kuma ya karɓa mana. Assalamu, sunana Halima Shitu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malama Halima Shitu kenan. Malama, Allah ya yafe miki, Allah ya yafe miki, Allah ya yafe miki, Allah ya tabbatar da harshenki. Ubangiji Allah isa kin shiga a sa'a. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kanta, ya rahamshe ta, ya yalwata kabarinta, ya sa aljanna ce makomanta, ya kuma bawa Malam Sheikh Abdul Wahab da iyalansa da ɗaliban malama haƙuri da juriya na wannan babban rashi. Malama ta rasu tana da shekara 55, ta rasu ta bar 'ya'ya shida, wanda nima ina ɗaya daga cikin ɗalibanta. A madadin jagororin wannan gida da shugabanninmu da 'yan uwa abokan aiki, muna miƙa ta'aziyar mu ga iyalan Malama Halima Shitu da kuma Sheikh Abdul Wahab Abdallah, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. Gwargwadon abin da za mu kawo muku kenan a madadin sashen addinin Musulunci na gidan rediyon Freedom Muryar Jama'a. Sunana Hadiza Balanti ɗayan gurasa ke muku addu'a da fatan gamawa da duniya lafiya.